أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai farin jini, wato Alkur'ani da Rayuwa, wanda ke zuwa muku a kowace ranar Lahadi a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fata za ku kasance da mu insha Allah. To, kamar yadda kuka sani ne, shi malamin da yake gabatar da wannan shiri ɗin kamar kullum, wato Ashek Salihu Muhammad, sun samu ƙarasowa cikin filin wannan shirin. Yanzu haka muna tare da shi. Akan akalla fatan kun ƙaraso lafiya.
Alhamdulillah.
To, masha Allah. To, alhamdulillah. Masu kallon masu girma, idan kun kasance ko na ce masu bibiyan mu a cikin wannan shiri din, sun san muna dai har yanzu muna cikin wannan maudu'in namu na halittar ɗan adam, wanda a zaman makin namu wanda suka gabata malam ya yi magana akan menene hadafin shi halittar ɗan adam ɗin, sannan kuma an halitti shi ɗan adam ɗin domin menene, wanda a ƙarshe bayan karanto mana wasu ayoyi malam ya tabbatar da cewa an halicci ɗan adam ne, ko na ce mutane, domin su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To, sannan kuma sai ya magana akan mecece ita bauta ɗin, wanda shi ma ya kawo mana ayoyi da dama wanda suke magana akan ma'anar ita bauta ɗin. Sannan kuma sai mu ƙara shiga wata mas'ala ɗin da take magana akan abubuwan da suke watan ɓata ita watan ainihin bauta ɗin, wanda a ciki ya fara magana ne akan akwai son duniya. Sannan muka zo matsala ta biyu, watan son zuciya, wacce ita ce muke magana a kanta. To, sakamakon akwai tambayoyi da aka yi ta mana akan ita son zuciya ɗin, kamar a zaman da ya kamata akwai Malam Habu Talatan Mafara, shi ma ya ƙara yin mana tambaya akan aya ta 23 a cikin Suratul Jasiya, wanda take cewa: Bismillahir rahmanir rahim, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Wanda ya ce su malam ɗin sai masa ƙarin bayani akan tafsiri da sauran abubuwan da ita aya ɗin taka kunsa, wanda kuma kamar yadda kuka sani ne, a cikin al'adan shi shirin namu, idan aka yi mana tambaya to mukan fara amsa ita tambaya ɗin ne, sannan mu shiga kai tsaye cikin shiri ɗin. To, muna fatan insha Allah za ku kasance tare da mu domin jin abubuwan ko domin jin karatu ko kuma domin ci gaban da malam zai mana akan shi wannan maudu'i na son zuciya. Duk da wancan sati ɗin mun kwana akan yadda malam ke ba mu misalai a bisa wasu bayan Allah waɗanda suka bi son zuciyansu. Mun ga wasu daga ciki kamar yaran Annabi Nuh da yaran Annabi Adam da abubuwan da ya kamata. To, a nan ya kasance lokaci ya mana halinsa. To, muna fatan yau insha Allah malam zai ci gaba mana da shi wannan maudu'i na sakamakon son zuciya insha Allah. To, akramakallah, mun dawo daga gare ku. To, muna fata za ku shiga cikin maudu'in kai tsaye insha Allah.
To, insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. Masu kallon a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya nufe mu da kasancewa daidai wannan lokaci a kuma shi cikin wannan shiri namu wanda muke gabatarwa, muke gabatar da darasa abin da ya shafi Alkur'ani. To, alhamdulillah, a satin da ya gabata kusa in ce ba mu samu dama mun yi karatu ba, amma a karatunmu na ƙarshe ba mu gushe ba muna kawo misalsalai a cikin Alkur'ani na mutanen da suka bi son zuciyarsu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai saurara musu ba, ganin cewa suna da kusanci da annabin Allah, wanda annabi a zamanin shi, kowane annabi ne daga cikin annaba a zamanin shi, za mu ga babu wani mutum da yake da kusanci da Allah maɗaukakin sarki kamar shi. To, amma duk da haka sai zama da cewa hatta da annaba ma, idan muka duba waɗansu ayoyin a cikin Alkur'ani, suna gargaɗin su kada su bi wa son zuciyansu. Har Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshen aya za ka je na faɗa cewa sakamakon mai bin zuciya irin azaba kaza ne.
Haka ne.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗan irin waɗannan a cikin ayoyin Alkur'ani. To, ba kawai a kansu ba, su ne da ya farko saboda su ne samfuri a cikin mutane. Amma idan annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, to babu wanda suka fi dacewa na farko-farko su yi imani da wannan annabi ɗin, su yi masa biyayya, su yi masa ɗa kamar makusantan shi. Makusantan nashi ma na jini. Aka ce makusanta na jini zai iya ɗaukan 'ya'ya da iyaye in akwai, da ƙannai da irin waɗannan dai.
Na'am, yayyi, yan uwa dai na kusa.
wato yawa duk gabaki na kusa. Sannan daga cikin makusanta wanda ta dalilin aure shine mata. Ita ma za mu ga wajibi ne ta bi wannan annabi din. Idan waɗannan mutanen gabaki ɗayansu, shi kanshi annabi Allah ta'ala bai ƙyale shi ba, ya masa gargaɗi kada ya bi son zuciya. To, sai zama cewa wanda suke tare da shi, duk irin kusancin da suke da shi tare da shi, su ma Allah subhanahu wa ta'ala baya ƙyale su. Doka ce, duk wanda ya bi wannan doka ɗin zai zauna lafiya, wanye lafiya. Amma matuƙar wani ya ce ba zai bi wannan doka ɗin ba, hani da Allah ta'ala ya yi, mutum ya ce ba zai bi ba, duk irin kusancin da yake da shi da annabin Allah, to idan hukunci ya zo Allah subhanahu wa ta'ala ba zai saurara masa ba. Mun gani son zuciya abin da ya kai ɗan gidan Adamu, ɗayan Adamu guda biyu, ɗaya daga ciki wato Ƙabila, irin abin da ya wa ɗan uwan shi Habil. Mun gani son zuciya ya kai ɗan gidan Annabi Nuh, Kan'an, abin da ya masa.
Kan'an.
Wato ya kasance daga cikin wanda Allah maɗaukakin sarki ya halakar da su. Waɗannan misalsali ne muke kawowa, kowanne daga cikin waɗannan annabawa ba muna nufin za mu kawo ƙissar shi ba ce wata take cikakkiyar ƙissar shi. A wani abu daga cikin ƙissar shi muke ɗaukowa. Saboda me? Saboda ya zame mana fitila, ya zame mana jagora, madogara akan abin da muke magana akai na san zuciya. So da haka idan muka gangaro muka gangaro, yau abin da za mu fara da shi kafin mu je magana ta ƙarin bayani akan waccan aya ta cikin Suratul Jathiya ta 32 ne ko 23.
Na'am.
To sai mun zai zama ita wannan zai zama da ƙarshe za mu yi, za mu rufe shirin namu insha Allah, da ƙarshe za mu yi insha Allah. Wannan abin da za mu yi magana a kai yau, ɗaya daga cikin misalsalai shine wato annabin Allah Lut. Annabin Allah Lut, ƙissar shi sananniya ce a cikin littafin Allah Alƙur'ani.
Akwai wanda suka yi imani da shi wanda suna dangantaka da shi ta jini.
Na'am.
Akwai wanda suka yi imani da shi wanda suna dangantaka da shi ba su da dangantaka da shi, sai dai kawai dangantaka ta imani.
Na'am.
Amma mafi aksarin mutanen shi ba su yi imani da shi ba.
Na'am.
Mafi aksari ba su yi imani ba. So da idan muka duba kissar shi za mu ga cewa yadda mutane suke takura masa, suke ba shi kunya a gaban wato bakin shi.
Baƙi, na'am.
Musamman lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mala'iku amma da siffan mutane, mu duba yadda suka ba shi kunya, har yake ce musu da ya kasance yana da ƙarfi ko kuma akwai waɗansu wanda suke goya masa baya, to lallai da bai bari sun cutar da shi ba.
Na'am.
To amma idan muka duba za mu ga cewa lallai wanda suka imani da Annabi Lut ba su da yawa. Shi sa mu har ya zama na cewa suna takura masa, wanda ba su imanin ba suna takura masa. Da a ce wanda suka yi imani da shi su suka fi yawa, to da waɗannan mutanen ba zai yiwu a ce sun zo sun takura Annabi Lut ba.
Na'am.
Wannan idan muka koma cikin Suratu Hud aya ta 81, za mu ga irin sakamako da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa mutanen Annabi Lut a cikin Suratu Hud aya ta 81. Da fatan za a haska mana wannan, yawa, haska mana Suratu Hud aya ta 81. A nan Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa mana, ƙalu ya Lutu inna rusulu rabbika ko lan yasilu ilaik fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun ila imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib.
Na'am. Na'am. Na'am.
A nan Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari cewa su waɗannan mala'iku da aka aiko, a cikin wata ruwaya na gani mala'ika Jibril ne da Mika'il da Israfil da kuma wani daga cikin mala'iku, na manta sunan shi, su aka aiko.
Na'am. Watan duka Manya-manyan mala'iku masu daraja.
Yau aka aiko Yawwa, sun fara zuwa wajen Annabi Ibrahim, sun je sun masa bushara, daga nan kuma suka ce za su zo wajen Annabi Lut.
Na'am.
To da suka zo, saboda Annabi Lut yana cikin wani irin hali na takurawa da irin mugayen halaye da mutanensa suke yi, to sai suke ce masa, ƙalu ya Lutu, suka ce ya kai Lut, inna rusulu rabbika, cewa mu 'yan aiken Ubangijinka ne.
Na'am. Na'am.
Lai yasulu ilaik, wannan takura maka da suke so su baka kunya su cutar da kai, To ba za su me ba, ba za su iya ƙarasowa gare ka ba, su iya cutar da kai ba.
To lai yasilu. Na'am.
A nan sai umarnin Allah Maɗaukakin sarki ya zo. Allah ne umarce su mala'iku, ku je wa da Nuhu da wannan saƙon, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka yi tafiya da iyalinka, iyalinka wato wanda suka yi imani da kai.
Na'am.
Ba kawai na jini ba, ba makusanta ba, a'a, har wanda suke ba su da alaka da Annabi Nuhu sai alaka ta imani.
Ta imani.
Wato wanda suka yi imani da kai. A cikin wanda suka yi imani da shi akwai wanda suke makusantansa ne, Akwai kuma wanda suke ba makusanta ba, imani ne hada, sun yi imani da shi.
Makusantansa, na'am.
Sai Allah Subhanahu wataala ya ce da mala'iku, ku ce masa yayi tafiya a cikin dare, wani yanki na dare ya tafiya da shi tare da wanda suka yi imani da shi.
Na'am.
Sai umarni na biyu, wala yaltafit minkum ahad.
Na'am.
Wato kada wani daga cikinku ya juya. In kuka kama hanya kuka tafi, kawai ku tafi, ba waigowa. Ila mar'atak, kawai sai dai matarka.
Na'am.
Innahu musibuha ma asabahum.
To kawai cewa abin da zai same su waɗannan wanda ba su imani da kai ba, to shi ma zai same ta.
shi zai same
Tana daga cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki zai musu azaba, zai sauko musu da azaba. To a lokacin da aka ce su yi wannan tafiya ɗin da asuba ne, tunda wannan inna mawa'idahum subhu, cewa lallai lokacin da wannan azaba za ta sauka shine a lokacin asuba.
Asuba.
Alaysa subhu bi qarib, shin ashe lokacin asuba ba kusa bane? Tunda kaman lokacin da suke ba Annabi Nuhu wannan labari din, wato da yamma ne, ko dare bai ba. To kaga akwai sauran 'yan awoyi. Mutumin da yake cikin damuwa, yake cikin takurwa, to in ka sa masa shi buƙatar sa, in mutum yana cikin damuwa a yanzu yanzu a masa mai maganin buƙatar shi. Amma da zaka sa masa wani lokaci, to komin yawan lokacin wani lokacin mutum zai ga me, zai ga yana da nisa.
Haka ne.
To wannan abin da ya faru da wato matar Annabi Lut.
Annabi Lut.
To anan za mu ga cewa Annabi Lut ya kasance annabi ne na Allah, daga cikin manya-manyan annabawa wanda Allah ta'ala ya zaɓe su, ya aiko su zuwa ga mutanen shi. Amma sai zamana cewa mutanen Annabi Lut sun kauce daga kan fitra wacce Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su a kanta. Mun riga mun sani namiji ba fitran mutum ba ce namiji ya je wa ɗan uwan shi namiji. Wannan ba fitrar ɗan adam ba ce. An sani Allah subhanahu wata'ala da ya halicci mutane, ya halicce su mace da mace da miji da namiji ya halitta. Saboda me? Saboda ci gaban su ɗan adam ɗin. Mana waɗansu suna mutuwa ana haifan waɗansu, waɗansu suna mutuwa ana haifan waɗansu, har lokacin da duniya za ta zo ƙarshe, wanda Allah maɗaukakin sarki shi ya bawa kanshi sanin wannan lokaci da. Ba maki aka ce nan gaba duniyar nan za ta ƙara shekaru miliyoyi, ba mamaki.
Haka.
Allah maɗaukakin sarki shi ya bawa kanshi sani. Sannan in duniyar nan ta zo ƙarshe, ba mamaki nan gaba waɗansu shekarun wanda Allah ta'ala shi ya bawa kanshi sani, zama shi an kuma halittar waɗansu mutane ɗin. Zama cewa waɗansu mutane ne ko kuma a wata halitta ce, su ba sunansu mutane ba. Wannan dai yana hannun Allah, duk abu ne mai yiwuwa. Ba lallai bane zama cewa daga waɗannan mutane ɗin, daga mu kenan, in duniyar mu ta zo ƙarshe shikenan an riga Allah subhanahu wataala ya daina halitta. Lamari ne Allah. Kafin a halicci Allah, kafin ya halicci komai da kowa, shi kaɗai ya kasance. Ba komai sai shi kaɗai, sai zatin Allah shi kaɗai. Daga baya ya halitta. Kafin ɗan adam, a cikin ruwayoyi da muke da suna imma alaihi salam, an yi waɗansu dubban na ɗan adam ɗin. Kafin mu, kafin da kan Adamu zuwa mu, an yi waɗansu mutane ɗin daban, dubannai aka yi su. Wato lokaci bayan lokaci ana yi ana sakewa, ana yi ana sakewa. Ita kanta wannan duniyar ta ba wanda ya san iya shekarunta. Daga lokacin Annabi Adam zuwa yanzu ba wanda ya sani. Allah ta'ala shi ya ba kanshi sani. To tun daga lokacin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam, ya zama na cewa Annabi Adam, Allah ta'ala ya halittar masa matar shi Hawwa, ya zama na cewa ana ta hayayyafa, ana ta hayayyafa har zuwa yanzu. Tun lokacin suna su biyu, ya zama na cewa ana haihuwa, ana haihuwa har zuwa yanzu. To tun daga wannan lokacin Allah ta'ala bai halicci mutum namiji ya je wa ɗan uwan shi namiji ba. Allah ta'ala bai halicci wannan duniya akan haka ba. Amma mutanen Annabi Lut sai ya zama na cewa irin aikin su kenan.
Subhanallah.
Wayyazu billah, wanda kuma har a wannan lokacin al'ummar manzo mai tsira da aminci har wannan lokacin ana yin irin waɗannan munanan ayyuka da Allah ta'ala ya kare mu, ya kare zuriyar mu gabaki ɗaya.
Amin summa amin.
To sai zama na cewa ita matan Annabi Lut, ita kaga mace ce, su waɗancan maza ne. Amma me yasa ta shiga cikin su? Wannan abu ne wanda ba shi da kyau, haramun ne, Allah subhanahu wataala ya hana. Amma me yasa ta samu kanta a cikin su? Kuma za mu ga cewa Lokacin da Allah subhanahu wataala yana magana, yana magana da miri na me? Na maza.
Na'am.
Saboda ita tana cikin su, maza ne su masu irin wannan laifi din. Me yasa ta shigo cikin su? Kamar yadda ya tabbata shine cewa ta kasance tana taimaka musu wajen yin wannan ɓanna din. Lokacin da Annabi Lut ya yi baƙi, tana faɗa musu cewa Lut yana da me?
Subhanallah. Baki.
Yana da baƙi. Shi Annabi Lut ma bai sani ba. Sai lokacin da wannan azaba din za ta sauka, Allah subhanahu wataala ya ce innahu musibuha ma asabahu, kace illa imra'atak fa asri fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak.
Illa imra'atak. Na'am. Min al-layl. Illa imra'atak. Na'am.
Ka gani, Annabi Nuhu shi ma dan shi bai san cewa bai yi imani ba sai lokacin da azaba.
Sai da tufana ya zo. Na'am.
Amma Annabi Nuhu yake neman tsari, yake neman yafiyar Allah subhanahu wataala, saboda me? Ya tambaye shi akan abin da ba shi da ilimi akai.
Bai sani ba. Na'am.
To wannan ya zama na cewa lokacin da sun je sun shagaltu, san za a saukar da wannan azaba ba. Mala'iku sun zo, da suka zo da Annabi Nuhu bushara cewa ga abin da zai samu mutanen shi, amma ba a faɗa musu ba. Aka ce ya tattara wanda suka yi imani da shi su yi tafiya a yankin dare, wanda wannan yankin daren shine mai lokacin asuba. Mafi aksari lokacin bacci ya fi daɗi.
Na'am.
Duk waɗannan mutane suna cikin bacci. Ya zama da shi Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Lut alaihi salam, ya zama da shi ya tattara waɗannan mutane. Aka ce kada wala yaltafit minkum ahadun, kada wani daga cikinku yayi mai ya juya. Idan ya juya ko tausayi ko wani abu ya kama shi na waɗannan mutane, saboda irin azaba wanda aka tanada, wanda nan gaba akwai aya a gaba da ta yi magana irin wannan azaba din.
wanda aka tanada musu.
To hadda mata Annabi Lut, mun riga mun sani cewa mutum daga cikin irin wanda suke da kusanci da shi yake son su, in alfarma ne ma za a iya musu alfarma.
Akwai matansa. Na'am.
Wanda za mu ga cewa a tsari na mulki da ake fama da shi, wanda yake ba mulkin Allah ba ne, ba mulkin manzon Allah ba ne. Abin na ce da ba mulkin Allah ba, ba mulkin manzon Allah ba, ba a aiki da littafin Allah ko kuma koyarwa ta manzo mai tsira da aminci a cikin mafi aksarin mulki da ake yin sa yanzu.
Na'am.
Kaso 90, kai ka ce ma kusan kaso 99.9 in ma ya tabbata, ko kuma a ce kaso kusan 100 ba aiki da littafin Allah.
Na'am.
To irin wannan tsari da muke da shi yanzu, za ga mutum in shugaban gari ne, in shugaban ƙasa ne, in shugaban wani ɓangare ne na gari, za mu ga cewa kowa zai iya yin laifi a hukunta shi, amma makusanta mafi aksari ba hukunta su.
Ba a hukunta su. Haka ne.
In kana kallon irin abubuwan na tarihi da suka gabata, za ga cewa wani lokacin matar sarki ce za ta ɗauko hayan wani domin ya yi kisa. Misali, 'yar gidan matar ɗan sarki misali, ta hayo wani dan ya kisa ya kashe baban sarki, saboda me? Saboda ɗanta ya gaji sarauta.
Na'am.
Za a iya kama shi wannan wanda zai kisa ɗin, a tambaye shi wa ya sa shi, misali ya ce ai wance ce matar ɗan gidan sarki. Za a zo za a yanke hukunci, amma ita ba za a taɓa ta ba. Shi wannan wanda aka ɗauko shi haya ya shiga cikin matsala. In ya ce ba zai ba, ya riga ya san sirri.
Na'am.
In ya yi ya samu nasara akan abin da yi, zai iya tsira da ran shi.
Na'am.
Amma akwai yiwuwar me ba zai ci nasara ba. Kaga in bai ci nasara ba kama shi, kashe shi za yi. In ya ce ba zai ba, ya san sirri, shi ma ba za a bar shi ba.
Na'am.
To dole zai samu kanshi ne, dole ya wannan aiki din. To da za a zo ta abin nan din asiri ya tono, to sai ya ga me yakon a kashe ita wacce ta sa shi aikin, ko haɗa su gabaki ɗaya kashe su a zartar musu da hukunci.
Na'am.
To sai ga ita ba za a kashe ta ba, shi za a kashe.
Shi za a kashe.
Saboda me? Ita tana da alfarma cewa ita 'yar gidan, ita matar ɗan sarki ce.
Kusanci. Matar yaron sarki ne, na'am.
To haka laifuka da dama za a gani a yanzu. Za ga mutum in shugaba ne, matarsa tana laifi, ɗansa yana laifi, waɗansu makusantarsa suna laifi, amma su ba za a hukunta su ba. Amma wani wanda ba su ba ya yi laifi, za a hukunta shi. To Allah Maɗaukakin sarki shi ba haka yake ba. Kowa yana ƙarƙashin doka. Shi sa Allah Subhanahu wa ta'ala ba shi da dangantaka da kowa, kowa bawan Allah ne. Idan mutum ya bi Allah, zai ga sakamako mai kyau. Idan ko bai bi Allah ba,
shi ma zai ga sakamako.
to Zai ga sakamakon irin wanda bai yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya ba.
Na'am.
To sai zama na cewa waɗannan mutane, Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi nufin zai saukan musu da azaba saboda irin mugayen ayyuka da suke yi wanda ya saba wa ɗabi'ar mutum. Allah bai halicci mutum da irin wannan ɗabi'a ba.
Na'am.
A daidai wannan lokaci sai zama na cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari dangane da wato ci gaban ita wannan aya ɗin. Yana da kyau mu nuna, in Allah ya sa tana kusa, dangane da mu ga wani irin sakamako Allah Maɗaukakin sarki ya yi waɗannan mutane na Annabi Lut, wanda yake hadda matar shi a ciki, kuma Allah Subhanahu wata'ala bai ƙyale ta ba saboda cewa ita matar annabi ce, ya zama na cewa ta yi laifi tare da masu laifi, kai tana daga cikin wanda suke jagorantar wannan laifi.
Na'am. Na'am.
Amma a ce ba za a hukunta ta ba. Allah Subhanahu wata'ala ba ruwan shi da wannan. Da ya tashi gabaki ɗaya sai ya hukunta su gabaki ɗaya har da ita.
Na'am.
Wannan ana koyawa al'umma darasi, ana koya al'umma su gane cewa ba wani wanda yake shafaffe da mai, ba wani wanda yake dangantaka ta jini za ta iya amfana masa komai.
Na'am.
Idan kawai abin da zai amfana masa komai shine cewa ya imani da Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Kowane ne shi, ya imani da Allah, ya bi Allah, wannan shine zaman lafiya a kowanne mutum. Amma mutum ya wato ya shantake, ya abin da ran shi yake so da sunan cewa yana da dangantaka da wani, to Allah ta'ala shi ba a masa haka. A lamarin mutane na duniya za su iya yin haka, al'amuransu na yau da kullum wanda yake wato ba Allah a ciki, ba koyarwar manzon Allah a ciki, to za su iya yin haka.
Na'am.
Amma duk abin da yake aka ce Allah Maɗaukakin sarki shi zai yi mai, shi zai yi sakamako a kai, to Allah ta'ala ba zai ɗaga kowa ƙafa ba, ba zai ɗaga kowa ƙafa ba. To ga wannan aya ɗin, da fatan za haska mana ita. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa mana, yana cewa, a haska mana, falamma jaa amruna.
Na'am.
Ci gaban waccan aya ɗin ta 81, 82.
Aya.
Falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mawdud, in ji Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Musawwamatan inda rabbik, aya ta gaba ta 83, musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id.
Na'am.
To kaga a nan Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa lokacin da
Na'am, to akan wakalla za mu je hutu, idan ya dawo sai ka zanto kun fassara aya da To masu kallon mu masu girma, muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci.
To insha Allah.
Insha Allah za mu ɗaura idan muka dawo, da fatan za a dakace mu. To masha Allah, masu kallon masu girma, barkan mu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. Na'am, to aka kalla, mun dawo gare ku saboda ci gaba da jin ita tafsirin ayan da ya zamto kun karanta.
Na'am. Sosai. To Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa mana dangane da Sha'ani na Annabi Lut da shi da wanda suka yi imani da shi da kuma wanda ba su yi imani da shi ba. To bayan sun riga sun tafi, da aka ce kada su juya baya, to a daidai wannan lokaci ne sai Allah Ta'ala yake ba da labari: falamma ja'a amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mawdud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id. Allah madaukakin sarki yake cewa lokacin da al'amarinmu ya zo mata, wato lokacin da al'amarinmu ya zo, wato azaba kenan, sai zama na cewa mun sanya ja'alna aliyaha, mun sanya saman ita wannan alƙarya ɗin safilaha, wato aka ɗaga ta aka kifar da ita. Bayan an yi haka sai kuma duwatsu, amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud, sai zama na cewa bayan an ɗaga ta sama an kifar da ita, an kifar da shi garin, sai zama na cewa kuma yanzu an yi ruwan duwatsu, duwatsu na wato tabo, busasshen tabo, duwatsu na busasshen tabo, an yi ruwansu hijara kuma maudud, ya zama na cewa suna a shirye suke, wato ba ana watso su ba ne kawai, a'a, a shirye suke. Kowanne in ya zo akwai wanda yake samu. Shi sa Allah yake ce musawwamatan inda rabbika, kowace an mata alama daga wajen Ubangijinka. Wannan manzo mai tsira da aminci ake bawa labari. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa ma hiya min zalimina bi ba'id. Su waɗannan Qurayshawa wanda ba su imani da kai ba, wannan hijara ɗin da wannan ruwan azaba ɗin, to fa ba shi da nisa daga su, ma'ana kayan aiki ne suna tanadi.
Na'am. Watan kamar dai ana musu tahdhiri.
Yau ana musu tahziri, in sun ce ba za su imani da kai ba, za su ci gaba da cutar da kai, manzo mai tsira da aminci, to ma hiya min zalimin bi ba'id.
Ba'id.
Wannan kayan aiki din, wannan kayan azaba din yana nan, kawai umarni ne Allah subhanahu wataala ya bayar, to azaba za ta sauka. Shi sa waɗannan duwatsu a shirye suke, kowanne yana yin aikin shi, sannan kuma kowanne musawwamatan inda rabbika, kowanne daga cikinsu an yi alama a jikinsu, wato an yi alama kowanne cewa ga wanda zai sama. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara dangane da abin da ya shafi waɗannan mutane na Annabi Lut. Daga ciki mu lura me yasa muka wannan shine cewa hadda matar shi, me ya kai ta irin waɗannan ayyuka, me ya kai ta cikin irin waɗannan mutane? Saboda me? Ta biya son zuciyarta. Saboda magana akan bin son zuciya akwai ayoyi da yawa a Alkur'ani, sannan kuma akwai littafai da aka yi na musamman wanda littafai ne na akhlaq, wanda akwai babi na musamman wanda yake magana akan me? Son zuciya. Idan da a ce da tafsiri na malaman akhlaq da bayanai na malaman akhlaq za mu yi wannan maudu'i din, to zai ɗauke mu tsawon lokaci muna magana akan shi. To amma saboda abin nan jigon namu shine ayoyin Alkur'ani, wani lokacin ma kawai muna yin tarjama ne ta wadatar da mu mu fito da abin da muke buƙata mu wuce. To shi sa ba buƙata ba tare da an zurfa ba, buƙata ya zama da mun bata lokacinmu, ai wato mun ba shi lokuta mai yawan gaske fiye da haka. Amma dai abin da muke so shine cewa daga cikin abubuwan da suke bata ibada shine cewa akwai me? Akwai bin san zuciya. Wannan a cikin Suratul A'raf, idan muka koma aya ta 83, a nan Allah subhanahu wa ta'ala shi ma yana ba mu labari, da fatan za a haska mun cikin Suratul A'raf aya ta 83. A nan Allah ta'ala yana ce mana fa anjaynahu wa ahlahu Ila imra'atahu kanat min al-ghabirin wa amtarna alaihim matara fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin.
Na'am. Na'am.
Allah ta'ala na ba mu labari, fa anjaynahu wa ahlahu, sai muka tseratar da wa kuma muka tseratar da shi da shi da iyalin shi. Ila imra'atahu, amma sai me? Sai matar shi. Kanat min al-ghabirin, ta kasance daga cikin wanda suka yi saura.
Na'am.
Suka yi saura, ba a tafi da ita ba, ba a tseratar ba, wanda aka tseratar babu ita a ciki.
Babu ita a ciki.
Eh.
Na'am.
Sannan wa amtarna alaihim matara, wancan wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbik.
Na'am. Na'am.
Shine wannan wa amtarna alaihim matara, muka saukan musu da ruwa. Amma a nan wancan duwatsun Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi, ba ruwan sama ba.
Na'am.
Wancan duwatsun Allah ta'ala yake nufi wanda ya musu ruwan wannan duwatsu din. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yake ce da manzo mai tsira da aminci, fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, wato ka kalla iya ƙarshen mutanen da ba sa yi wa Allah biyayya, mujrimai ya kasance. Saboda haka a zamanin kamar in akwai wanda ba sa maka biyayya, ba sa maka da'a, to su ma fa wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz, bi aziz.
Bi ba'id. Na'am, bi aziz.
Wannan a wajen Allah ba abu ne wanda yake ya buwaye Allah. Wa zalika ala Allah yasir.
Na'am.
Wato wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah Maɗaukakin sarki su ma ya sauka musu da wannan azaba da. Duk da yake al'ummar manzo mai tsira da aminci, Allah ta'ala ya mata wato wani gata, shi ma kuma albarkacin rahama ta manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
Ba a jarrabe su da irin waɗannan azaba da aka jarrabi na baya ba.
Na baya da shi
Misali mu gani waɗansu dabba ta annabin Allah suka cutar, amma Allah subhanahu wa ta'ala fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha.
suka Na'am. Fasawaha.
Ka gani? To kaga a nan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce fa'anjena wa ahlahu, da yake nufi ba yana nufin kawai fa wanda makusancan annabi Nuhu ba ne, ai annabi Lut, wanda suke da alaka ta jini, a'a, wanda suka yi imani da shi. Tunda idan an ce wanda suke da alaka da shi ne kawai ta jini, to ya matarsa? Tana daga cikin ahal, amma gashi an zaɓe ta daga ciki saboda me?
Ita ba ta kasance daga cikinsu ba.
Nan ana magana ne akan imani. Imanin nan kowaye koye imani, to yana daga cikin wanda Allah ta'ala ya tsiratar da shi da annabi Lot.
Lot.
Kowaye ko wanda bai imani ba, duk irin kusancin da yake da shi da annabi Lot, Allah subhanahu wa ta'ala bai yi masa me ba, Allah subhanahu wa ta'ala bai tsiratar da shi ba.
Bai tseratar da
Saboda haka dangantaka ta jini ba ta da wani amfani a wajen Allah Maɗaukakin sarki wajen abin da ya shafi sakamakon Allah, sakamako mai kyau ko mara kyau.
Na'am. Wata aikinka dai shine zai ƙwace ka.
Aiki. Yanzu mu koma cikin suratul Tahrim aya ta 9. Wannan mu zo ga waɗannan mata guda biyu wanda Allah subhanahu wata'ala ya buga misali da su, matar annabi Nuh da matar annabi Lut.
Na'am.
Allah ta'ala yana cewa daraballahu masalan lillazina kafaru mar'ata Nuhin wa mar'ata Lut.
Lut. Na'am.
Kanata tahata abdaini min ibadina salihaini fakanatahuma falan yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhulan nara ma'a dakhilin.
Na'am.
To kaga a nan Allah maɗaukakin sarki yake cewa mun buga misali, Allah ta'ala ya buga misali
Na'am.
ga waɗanda suka kafirce. Waɗannan su wane ne? Shine akwai matan Nuhu a ciki da kuma matan Lut.
Na'am.
Sun kasance suna ƙarƙashin kulawa na bayinmu guda biyu, su ne Nuhu da Lut.
Kuma waɗannan bayan namu bayi ne wanda Allah subhanahu wataala yake cewa salihan bayi, mutanen kirki.
Salihai, na'am.
Amma sai zama na fahana tahuma, sai suka ha'ince su su biyan. Ha'inta anan yana nufin cewa sai suka yi wato tarayya da waɗannan mutane wajen ayyukansu. Mutanen Annabi Lut, matan Annabi Lut tana taimaka musu wajen abin da ya shafi ayyukansu. Matan Annabi Nuh ita ma tana daga cikin wanda suka cutar da Nuh, ba su imani da Nuh ba. Ga kuma ɗansa mun faɗa wancan lokaci.
Na'am.
Waɗannan mutane gabaki ɗaya falayyuguniya anhuma minallahi shay'a. Waɗannan dangantaka da suke da su da waɗannan bayi na Allah, salihan bayi, wanda Allah ta shi min ibadina, yake cewa kana ta tahata ko abdaini min ibadina salihain.
Abdai salihaini.
Ka gani? Suna ƙarƙashin bayinmu, salihan bayinmu, su ne Annabi Nuhu da Annabi Lut. Amma wannan bai amfana musu komai ba, saboda me? Ba su imani da su ba.
Ma sakamakon nasu shine wa qila dukhulan
Yawa, waƙila dukhulan nara ma'ad dakhili.
ma'ad dakhili.
Sai muka ce musu shiga, udkhula, muka ce musu biyan su shiga wuta tare da masu shiga. A nan kusanci bai rana ba, saboda wancan bawan Allah da ya mana tambaya ana faɗan laifin waɗansu, shi ne janyo karatunmu ya yi mai ya yi tsawo haka.
Kusanci ba ta yi rana ba. Na ya wannan tsawo ɗin haka ne.
Yawwa, wancan bawan Allah da ya bugo daga Mina ne.
Mina, Malam Nafi'u.
Yawwa, na muna magana akan abin da yake bata ibada shine akwai son zuciya a ciki. Sai ce abin da muke faɗa ya saba da abin da waɗansu idan suka zo karatu suke faɗa, saboda suna faɗan wani ya yi laifi, wani ya yi laifi, wani ya yi laifi. Wannan suna ci tare Ƙur'ani a ce wani ya yi laifi, ya wani ya yi laifi, saboda me?
Ga misalsalai mun kawo.
Ga misalsali, Ƙur'ani cike yake da irin waɗannan abun. Sai dai idan mutum baya son karanta Alƙur'ani ne, ko kuma yana karanta shi da wani ido ɗin ba ido na basira ba, baya fahimta.
Watan baya fahimtar abin da yake karanta.
Amma dole ne a karanta saboda me zama mana darasi, mu shiga taitayin mu, mai zama na cewa mu dage mu yi aiki da ikhlasi, aiki tsakaninmu da Allah madaukakin sarki, saboda shi ne kaɗai abin da Allah ta'ala yake karɓa wanda aka yi da ikhlasi. Duk yawan ayyukanmu kuma Allah ta'ala ba zai karɓe shi ba idan ba mu yi dan shi ba.
Innama yataqabbalu Allah min almuttaqin.
Minal muttaqin. Allah ta'ala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ta'ala kawai yana karɓa daga wajen me?
Masu takawa.
Masu yin takawa. To wannan a taƙaice kenan ɗan abin da muke so mu taɓa a waɗannan misalsalai. Yanzu sai tambaya ta Malam ai Alhaji Nuhu Talatan Mafara da ya ce ai Alhaji Habu Talatan Mafara da ya ce mu yi ƙarin bayani akan wannan aya ta wato
Haji Habu. Habu, na'am. 23.
23 a cikin Suratul Jafiya.
Suratul Jathiya.
Da fatan za a haska mana ita wannan aya mu karanta ta sai mu bayaninta. Allah Maɗaukakin sarki na ci mana afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun.
Wa qalbi ghishawa. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa manzo mai tsira da aminci, baka gani ba? Wato shi mai son zuciya ɗin Allah ta'ala bai magana da shi ba, sai yake magana da manzo mai tsira da aminci kai tsaye. Yake ce a fara'aita man ittakhadha ilahu hawa, shin ba ga wanda ya riki son zuciyar shi, ya bi son zuciyar shi yana mata biyayya? Saboda me? Ita ibada biyayya ne, wato bauta biyayya ne. Wa ake wa bauta, ake wa biyayya? Allah madaukakin sarki. Sai zama cewa ga wani, ga waɗansu mutane ko wani mutum yana biyo son zuciyar shi yana mata da'a. Kaga kenan haƙƙin shi, haƙƙin Allah da yake kan shi ya ɗauka ya bawa wani Allah. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi manittakaza ilahahu hawahu, ya riƙi bin son zuciyar shi ya zama shine cewa Allah shi.
Hawa.
Wa adallahu Allahu ala ilmin, sai ya zama na shi Allah madaukakin sarki Ya batar da shi akan ilimi. Wato shi mutumin da ya zama na cewa ya bi son zuciyan shi, ya mata biyayya, to fa da Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da shi ba bisa zalunci ba ne. Da ya zama na cewa nan wa adallahu Allahu ala ilm, ba yana nufin cewa shi mutumin kirki ba ne.
Na'am.
Kawai sai Allah ta'ala sai ya halakar da shi. Gashi an ce man ittakhadha ilahu hawa, a ya riga ya bata. Ko da kwa ba a ce wa adallahu Allahu ala ilmin ba, ai an riga an gama. Kawai nan to ya bi son zuciya.
Tunda ya fi son zuciya.
Tunda ku ya bi son zuciya, wanda yake samun shari'a ta Allah madaukakin sarki shine wanda ya bi ma ya bi Allah. Matukar ba a bi Allah ba to an bata. Kuma ba Allah ba ne ya tirsasa masa ya bi me son zuciyar shi. Da Allah ne ya tirsasa masa ya bi son zuciyar shi, Allah baya yin haka, to da sai a ce Allah ne ya batar da shi. A'a, sai Allah ta'ala ya rabu da shi. Nasullaha fanasiyahu, wato ya manta da Allah, Allah shi ma sai ya manta da shi, ya ƙyale shi, ya je abin da ya ga dama kawai. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, sai Allah madaukakin sarki ya zama na cewa ya rufe masa jin shi da kuma zuciyar shi. Jin shi ba ma zai ji ba, balle ya ji har ga zuciyar shi. Wato ba zai ga gaskiya ba, ba zai ji gaskiya ba, balle ya bi ta.
Har ya bi ta.
Wa ja'ala ala basarihi gishawa, ya zama na cewa ya lulluɓe ganin shi, baya ganin gaskiya, ga ta zai ganin ta, amma fa innaha la ta'mal absar, cewa ba ana nufin makanta ba ne irin na ido, a'a, makanta irin na zuciya. Mutum yana da ido irin wanda na gashi na ana ganin shi, da kuma ido na zuciya, wanda sai ido na wanda yake da shi akan mutum ya gani tukun, sai zuciya ita kuma sai ta ɗauki wannan sako ɗin. To idan ya zama na cewa ba kallo ake na a fahimta ba, to za ga mutum yana kallo amma baya kallo ɗin. Saboda me? Ba kallo yake na fahimta ba. In yi na fahimta to zai zo ga zuciyar shi, sai ya ba shi dama ya fahimci abin da ya kalla. Amma in ya zama cewa ba kallo yake na dan ya gane ba, to ba zai gane ba. To su ma ba sa yin kallo dan su gane. Sai Allah ta'ala ke ce faman yahdihi min ba'dillah, babu wani wanda zai shirye da shi bayan Allah. Afala tazakkarun, shin ba za ku azantu ba, ba za ku faɗaka ba? To idan muka duba a nan akwai bayanai, bayanan kuwa dangane da abin da ya shafi ita wannan aya ɗin. Ba kawai bin son zuciya ba. Wani lokacin zuciya za ta ce, in aka ce bin son zuciya, za mu ga mafi aksari akwai waɗansu abubuwa da suke bayyana a waje. Mutum zai bi son zuciyan shi ya je ya saɓawa Allah.
Na'am.
Mutum zai bi son zuciyan shi ya je ya zalunci. Mutum zai bi zuciyan shi ya je ya kisa. Duk ana yi. Mutum zai bi son zuciyan shi ya je wa waɗansu ayyuka, munanan ayyuka.
Na'am.
Zuciya za ta ce ka yi kaza, mutum ya yi kaza, sai ya yi kaza ɗin nan. To a nan akwai ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi ita wannan son zuciya ɗin. Akwai a ya zo a cikin shi ma yana ga wannan za a haska mun.
Na'am.
Ya zo a cikin wannan littafi ɗin na sharhi ne, a haska mun wannan littafin Sharhul Kafi ne na wato Mazandara ne.
Na'am.
Da fatan za a haska mana. Ya kawo wannan aya, na jin ba sa jin mu ne har yanzu. Ya kawo wannan aya ta cikin suratul Jathiya aya ta 23.
Na'am.
Yake cewa a fara'aita manittakaza ilahu hawa wa ja'ala da'ata shaytani ibadatan lahu.
Na'am.
Wato sai zama cewa ya sanya ibada ta shaiɗan, wato bin shaiɗan shine ibadarsa.
Wato bin zuciya ɗin.
Bin san zuciya, wato bin shaiɗan. Zuciya za ta ce kada abu Allah. To Bin san zuciya yana daidai da bin shaiɗan.
Shaiɗan.
Sai Allah sai yake ce ya kawo wannan aya ta cikin suratu Yasin, aya ta 60: alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta abdu shaitan. Cewa Allah madaukakin sarki yake faɗawa mutane cewa ashe ban yi alkawari na umarni da ku ba cewa ya kai ɗan adam, kada ka bauta wa shaiɗan. Bauta wa shaiɗan a nan, kamar yadda ya zo a wata ruwaya ɗin, zan ji asalin ruwaya ɗin, cewa fi ruwayatin wa fi ba'd ruwayat inna da'ata ahlil ma'asi ibadatun lahum. Cewa bin ma'abota sabo shi yake nufi bauta musu. Ba mutum zai je ringa yin wata ibada ba ce, kirkiro wata ibada daban da sunan yana yi wa waɗansu mutane.
Na'am.
A'a, in suka umarci mutum da wani abu wanda yake ya saba wa Allah, mutum ya bi su, to ya bauta musu.
Na'am.
Nan ma wata ruwaya ce, wa inna, zan ji asalin ruwaya din, wa inna man asgha ila nadiqin faqad abadahu.
Na'am.
Yake cewa duk wanda ya saurari wani mutum mai magana, to ya bauta masa ne. Fa in kana nadiqu yu'addi anillahi faqad abadallah. Idan ya zama cewa wannan mai magana din cewa shi yana faɗan saƙon Allah Maɗaukakin sarki ne, to yayi me?
Ya bauta wa Allah.
Ya bauta Allah. Wa in kana yu'addi ani shaytani faqad abada shaytan. Amma idan ya zama na cewa ba yana ba maganar Allah yake faɗa ba, maganar shaiɗan yake faɗa, to yayi me? Ya bauta wa shaitan.
Ya bi shi. Na'am.
Wannan a cikin wasa'il Shi'a idan muka koma za mu ga ita asalin ruwaya ɗin, za mu karanta ta. Shi a nan lafazin shaiɗan ya kawo, a can shi kuma a wannan ruwaya ɗin ya kawo da lafazin wato Iblis.
Na'am.
Yawwa, a nan gashi na a cikin wasa'il Shi'a, da fatan shi ma za a haska mana, juz'i na 27, shafi na 128, a cikin wannan babi ɗin wanda yake magana kitabul qada,
Na'am.
abwabu sifatul qadi. Hadisi ne na Imam Rida alaihi salam, ɗaya daga cikin almajirai na Imam Rida wanda ake ce masa Abu Mahmud.
Na'am.
An Ibrahim mabni Abi Mahmudin an Rida alaihi salam fi hadisin ɗawilin qala akhbarani abi an abaihi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala. Imam Rida yake cewa a cikin hadisi mai tsaho cewa babana ya bani labari, in ji Imam Rida.
Na'am.
Waye baban shi? Shine Imam Musal Kazim.
Ka.
Shi ma daga iyayen shi zuwa manzo mai tsira da aminci. Man asga ila natiqin faqad abadahu, fa in kana natiqu anillahi faqad abadallah.
Na'am.
Cewa duk wanda ya karkata ya saurari wani mai magana, to haƙiƙa ya bauta masa. Idan ya kasance yana magana ne, wato yana faɗan umarnin Allah ne, to mutum ya bi shi, to ya bauta wa Allah.
Shi mai magana ɗin kenan.
Shi mai magana ɗin. Wa in kana natiqu an iblis, idan kuma magana yake, maganar shaiɗan yake yi, to faqad abada iblisa, hakika ya bautawa iblis.
Na'am.
Ila an qala yabna abi mahmudin, in ji Imam Rida alayhi salam, ya kai baban Mahmud, ɗan gidan baban Mahmud, ko yabna abi mahmudin, ɗan gidan baban Mahmud.
Na'am. Na'am.
Idza akhadha an-nasu yaminan wa shimalan falzam ɗariƙatana.
Na'am.
Cewa idan mutane suna buga-bugansu, suna yin abin da suka ga dama, wanda sunan malinta, gashi nan da za ga abubuwa kala-kala.
Na'am. Watan kamar wata formula ne Imam yake so ya bayar da.
Yau yake bayarwa, wato ƙa'ida ce yake bayarwa.
Na'am.
Lokacin da ga kowa yana buga-bugan shi da sunan malinta ta musulunci, da sunan cewa shi malami ne, yake cewa falzam ɗariƙatana, ka lizimci hanyarmu.
Na'am.
Fa innahu man lazima na lazimnahu, duk wanda yake ya kasance tare da mu, Kuma muna tare da shi, ba za mu bar shi ba ya bata.
Na'am.
Wa man faraqana faraqanahu, ya ce dukkan mutumin da ya rabu da mu, to mu ma mun rabu da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma daidai da faɗin Allah subhanahu wataala, nasullaha fanasiyahum falamma zagu azaga Allahu qulubahum.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ka'ida. Waɗannan su ne jagorori, waɗannan su ne shugabanni wanda Allah subhanahu wataala ya yadda su jagoranci al'umma.
Na'am.
Amma ba kowa ba ne yake zama cewa shi jagora ne daga Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
Jagora daga Allah maɗaukakin sarki su ne annabawa, sai wasiyan annabawa, sai manzo mai tsira da aminci, sai wanda suke wasiyai na manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
Amma sauran mutane sai dai su je su karatu da sunan malinta, su faɗi abin da waɗancan jagorori suka faɗa, Wato a'imma alaihimus salam.
Na'am. Suka faɗa.
Su kuma a'imma alaihimus salam suna faɗan abin da manzon Allah ya faɗa ne, su shi kuma manzo mai tsira da aminci yana faɗan abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
Allah Na'am.
Wannan na ga kaman ana da alamun lokaci ya mana.
Gaskiya lokaci bai fi saura minti 1 ba dai.
Yauwa. To ba matsala. To wannan shine haƙiƙanin fassara ita wannan aya ɗin, wanda nan gaba za mu ga ƙarin bayani cewa ba mamaki mutum yana tare da mutum, ɗan uwan shi mutum ne, amma ya yi haimana a kan shi, wato ya zama cewa yana saman shi, yana umarta shi da abubuwa da suka saba wanda Allah maɗaukakin sarki baya so.
Na'am. Wato yana juya shi yadda yake so.
Yana juya shi Da kuma za mu ga cewa mafi aksarin mutane a haka ake tafiya.
Musamman ma a wannan zamanin da muke ciki.
Yawa, in mulki kake so, kila akwai wani sai kai musu biyayya.
Sannan a baka.
Yawa, sai ka yadda za a zalunci, za a cuci 'yan ƙasanka, sai ka yadda za a kwashe dukiyarka, sai ka yadda za a yunwatar da mutanenka, sai ka yadda za a kashe mutanenka da irin waɗannan abubuwa ɗin, tukunna sai a baka mulki.
To a karakallah, lokacin da ya mana halinsa. To insha Allah, masu kallon masu girma, muna fatan za ku shigo filin naku idan muka dawo daga hutun rabin lokaci domin ba da naku gudunmawa da insha Allah. Fatan za a dakace mu insha Allah. To masha Allah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fatan za ku shigo fili domin ba da naku gudunmawa din insha Allah. To kafin mu fara samun saƙonni daga gare ku insha Allah, za mu ci gaba da bayani, ko na ce malam zai ci gaba mana da bayani akan shi maudu'in da muke ciki insha Allah. To a karon kalla, kafin mu fara samun kira ko saƙonni, muna tunanin za ku iya ci gaba da shi bayanan da kuke yi domin ƙara samun fa'ida.
Haka ne. Sosai. To kaga muna magana ne akan bin son zuciya, wanda bin son zuciyar nan yana janyowa mutum ya je wani abu wanda yake Allah ta'ala ba shi ya umarce shi ya ba, ba shi ya sa shi ya ba, bai halicce shi kuma don wannan ba.
Na'am. Na'am.
Misali yanzu idan muka duba cikin suratul Tauba, aya ta 31, Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labari.
Na'am.
Kaga can idan duk wanda man asga ila natiqin a cikin wancan ruwayar ko?
Wancan ruwaya, na'am.
Man asga ila natiqin, duk wanda ya saurari wani mai magana, faqad abadahu, haƙiƙa ya me?
Ya bauta
Ya bauta masa. Fa in kana natiqu yu'addi anillah faqad abadallah.
Na'am.
Idan wannan mai magana din yana magana ne cewa Allah ne ya faɗa, wato yana faɗan maganar Allah ne, to haƙiƙa ya bauta wa Allah ko?
Na'am.
Wa in kana natiqu, ko kuma fa in kana natiqu yu'addi an shaitan aw an iblis, faqad abada iblis aw faqad abada shaitan.
Na'am. Na'am.
A wani lafazi din kenan. To kaga mutum ake magana akai.
Na'am.
To saboda haka tunda mutum ake magana akai, yayi daidai da wannan aya din ta cikin suratul Tauba ta 31. Allah madaukakin sarki me yake cewa? Na cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum, a haskam, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah.
Na'am.
Ko waɗannan wanda suke wato Yahudawa ne, sun riƙi malamansu, sun riƙi malamansu Cewa alloli kuma bayan Allah.
Na'am.
Yahudawa ahbar malaman su kenan, su kuma Masihiyawa ruhubanawa, sun riƙe ruhubana masu yawan ibada.
Assalamu alaikum. Mun samu bako.
Amin wa alaikum salam.
To akan wakalla, barkanku da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ana gafarta, kana magana da Awal Abdullahi.
To Malam Awal Abdullah.
Eh, wanda aka fi sani da Dan Juma Dogo ba.
Na'am. To fatan kuna lafiya.
Ina muku barka da warhaka, kuma ina yi ma malam a barka da warhaka.
To alhamdulillah.
Barkan mu ma muna maka barka da wannan lokaci yau.
Malam suna amsawa.
Kuma muna jin daɗin wannan karatu sosai, saboda malam yana fitowa duk wani wanda yake son shari'a yanzu ƙofa a buɗe take.
Na'am, masha Allah.
Dukkanin abu shigohin da mutane suke abun challenges ɗin da mutane suke yi mana.
Na'am.
Yanzu gashi alhamdulillah malam a warwarewa kai tsaye.
Na'am.
Yawwa, kuma yanzu shari'a ya zama cewa a buɗe take, duk wani wanda in dai shari'a kake nema, to ga ainihin shari'a Allah ya kawo mana, malamai suna bayyanawa, kuma mun gode, muna jin daɗin wannan gidan TV.
Na'am, to insha Allah, alhamdulillah.
To Allah kuma ya ƙara muku lafiya da kuma ya ƙara mu shugaba Sayyid Ibrahim El-Zakzaky lafiya, kuma ya ƙara ma 'yan uwa ƙwazo wajen taimaka ma wannan kafa ta yadda take yaɗa shari'a.
To amin summa amin.
Mun gode sosai. Na'am.
Allah ya sa malam ya koma gida lafiya.
To amin summa amin.
Allah saka mun gode.
Malam Awal Abdullah, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na'am, to akramaka Allah, kuna bayani kuma.
Na'am. To waɗannan ahbar da kuma ruhban.
Ruhban.
Ahbar suna da alaƙa da Yahudawa, malaman Yahudawa.
Na'am.
Wannan ruhban kuma waɗancan malamai ne masu magana, masu karatu. Waɗannan kuma ruhubanawa su kuma a'a, masu ibada ne, masu ibada ne.
Na'am.
Kamar a ce arifansu kenan, waliyansu misali.
Na'am.
Nasu.
Na'am, mun ƙara samun bako. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akarakallah, barkanku da shigowa.
Yawa, Alhaji Abu ta Mafara na gaishe ka da kai da mala.
Eh, fatan dai kuna tare da mu, kun ji amsan tambayan ku, kun ji ƙarin bayanin naku insha Allah.
Da nake so in yi ma Allah godiya kuma in yi muku godiya dangane da wannan amsa da aka bani dogon bayani haka.
Na'am, to alhamdulillah. Muna fata Allah ya ƙara amfanar da mu ga baki ɗaya.
Amma malam, wallahi malam, kamar yadda ka san an da asibitoci domin in jiki baya da lafiya a je a samu magani ya warke.
Na'am.
To haka shi ma ruhi na tashi asibitin.
Na'am.
Wanda shi ma in ya kamu da cuta akwai inda zai sha magani, kamar yadda malam yake faɗa.
Na'am.
Ai da Allah yake cewa makantar zuciya ba ta ido ba ce, ma'ana ko da ido ya gaskiya zuciya an bata mai amsa ba, to ganin wani bahaushe na cewa wai zuciya in ta makanta ganin ido ba zai fa'ida ba.
Haka ne.
Saboda haka wannan asibiti ce ta ruhi, kuma wallahi malam, kamar da uwana wanda ya gabata ya faɗa, muna jin daɗin wannan shiri sosai, muna amfanuwa, zukatanmu suna samun saiti.
Na'am.
Ka gane kai bawa ne na Allah, ba ka da wani abu da za ka yi wanda ba na wanda ba Allah yake so ba a yi abin da zuwa lafiya.
Masha Allah.
Kamar Allah ka zuwa lafiya. Saboda malam muna godiya.
To
Malam, Allah saka muku da alheri, a tashi lafiya.
To amin summa amin insha Allah.
Mun gode sosai.
To muna godiya Malam Alhaji Habu Talata Mafara, Allah saka da alkhairi. Na'am, to akramakallah, kuna bayani akan
To, Allah ta lake ta ittakazu ahbarahum wa haska mana wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam.
Na'am.
Ka gani waɗannan su riƙe su biyun nan, dangin mutane biyun nan, ahbar da kuma ruhban.
Ruhban.
To har ma Isa ɗan Maryam sun je suna wani abu akan Isa wanda ba shi Allah ta'ala ya umarce su ba.
Na'am.
Allah ta'ala ke cewa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida.
Na'am.
Allah ta'ala bai umarce su ba sai kawai dan su bauta wa Allah wanda ke shi kadai, ba abokin tarayya. Duk yanda mutum ya kai, to ba za ka masa abu wanda yake Allah ne yake da haƙƙin ka masa ba, ko da ku annabi ne, ko da ku annabi ne. Annabi shi ma bawan Allah ne, balle kuma wani da sunan malinta. Wannan malintan ko a wani ɓangare ne, Malinta ba yana nufin kawai sai a cikin addinin Kirista ba ko addinin Yahudawa, a duk wani addini, musamman kuma addinin Musulunci ma, wanda yake shine addinin ƙarshe. Saboda haka duk abin da wani zai yi da sunan malinta, zai yi shi ne a bisa abin da Allah Ta'ala ya umarci bayi su. Kada mutum ya bari mabiyansa suna masa wani abu wanda yake bai dace ba, ko su dinga kai shi wani matsayi wanda yake wannan matsayin ba nashi ba ne, matsayi ne na annabawa ko kuma na ma'asumi. Tunda ka gani abin da Kirista suke, wal Masih ibn Maryam, in ji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhalin kuma wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Allah Subhanahu wa Ta'ala umarnin da ya shine a bauta wa Allah shi kadai, la ilaha illa hu subhanahu amma yushriku.
Yushrikun. Na'am.
Wato duk abin da zai zama na cewa an yi shi wanda yake haƙƙi ne na Allah, aka ɗauka aka bawa wanda daga cikin bayan Allah, to an yi shirka. Ko kuma haƙƙi ne na annabi, haƙƙi na ma'asumi, ya zama na shi an ɗauka an ba wani, to an yi shishigi a cikin lamarin Allah. Zai iya kai mutum zuwa ga shirka, wanda kuma daga cikin laifi da Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so shine shirka.
Shine shirka. Na'am.
To wannan kenan. A bisa wannan akwai a cikin tafsirin Ayyashi, wato Mas'ud Muhammad bin Mas'ud al-Ayyashi, da fatan za haska mana muga fassarar wannan aya din. Gashi nan. An Abi Basirin an Abi Abdullah alayhi salam fi qaulillahi ta'ala ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah qala amma wallahi ma samu lahum, inji Imam Jafar Sadiq. Wala sallau walakinnahum, kamar yadda yake faɗa, yake ce ba sallah suka musu ba, sannan ba azumi suka musu ba. Yadda yake faɗa, ya ce ba azumi suka musu ba. Da Allah ta'ala yake cewa sun riƙe su alloli kuma bayan Allah, yake ce amma wallahi ma samu lahu, ba cewa suka yi azumi sun ba su ba, suna yin azumi saboda su. Wala sallau, kuma ba sallah suka yi ba. Walakinnahum ahallu lahum haraman wa harramu alaihim halalan fattaba'uhum. Yake cewa abin da suka yi kawai shine cewa sun halatta musu abin da Allah ta'ala ya haramta. Kuma sun halatta musu, wato sun halatta musu abin da Allah ya haramta, sannan kuma sun haramta musu abin da Allah ya halatta, sai suka bi su. Wa qala fi khabarin akar anhu an wa Abi Basirin an Abi Abdullah walakinnahum ata'uhum fi ma'asiyatillah, sun bi su akan abin da yake sabon Allah ne. Wani lokacin zaga mutum yana aiki, yana yin shi a inda bai dace yi shi ba, ba a nan Allah ta'ala yake so. Aiki ne mai kyau, Allah ta'ala ya umarni a yi wannan aiki din, amma a yi shi a inda bai dace ba sabon Allah ne. Tunda Allah ta'ala shi ya halicci mutane don su bauta masa, haka ne? Kuma bautan nan a ina yake? Kowace bauta ya ajiye inda ake yin ta. To sai mutum da sunan malinta ya ɗauko wani abu ya amfani da shi a wajen da Allah bai ce a yi wannan abin ba, ƙila ma ya umarci mabiyansa. To wannan ya yi abin da ba shi Allah yake so ba, ya sa ya yi shishigi a cikin lamari na Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaga abin da wa ya faɗa, abin da Imam Jafar Sadiq ya faɗa. Yake cewa anan hadisi na Abi Basirin a cikin tafsir Ayyashi din yake ce ma da'auhum illa, wato ma da'auhum ila ibadati anfusihim. Yace su waɗannan ahbar, ahbar ba sai kawai ko kuma ruhuban ba kawai sai wanda suke cikin Yahudi da cikin abin ba, a ko ina akwai su, a ko ina akwai su, a cikin addinin Musulunci mu akwai su. Yake ce ma da'auhum ila ibadati anfusihim, yake ce ba fa su suka ce a zo a bauta musu ba, su waɗannan wanda ke ginshiƙai ne na malinta na malamai. Shin yana layin ahbar ne ko kuma yana layin ruhban? Don akwai za ga wani malami ne karatu yake ba, wani kuma ibada yake koya mutane.
Ka gani? Murabbi ne.
Yawwa, ibada yake koya mutane, kuma ibada kowace iri ce, ta dace ba ta dace ba, akwai su da yawa. Walau da'awhum ila ibadati anfusihim ma ajabuhum.
Yace su waɗannan mutanen da suke musu biya, suke musu da'a, to da waɗannan wanda ake wa da'a ɗin da sun ce da waɗannan wanda suke musu biyayya su zo su bauta musu, to ba za su bauta musu ba, su zo ba. Walakinnahum ahallu lahum halalan. Kawai abin da suka shine sun halatta musu abin da yake ahallu lahum halalan, wato sun halatta musu abin da yake halal ne. Wato ahallu lahum halalan, sun haramta musu abin da yake me yake da suna halal ne.
Halal ne.
Wa haramu alaihim haraman, kuma suka haramta musu abin da yake halal ne. A nan haka ruwaya ta zo. A nan abin da yake nufi shine cewa akwai abin da yake halal ne tabbas, amma ba a nan ake yin shi ba. Akwai abin da yake haram ne, amma ba a nan ake yin shi ba, ba a nan yake zama haram ba.
Wato kowanne sun canza masa mahallinsa.
Sun canja musu inda yake maudu'in shi, sun canja masa.
Inda ya dace a aikata halal din, to sai ya zanto ba a aikata shi ba, an je wani guri an aikata halal din.
Inda ya dace yau, an canja.
Inda kuma haramun ne shi ma kuma sai ya zanto ba a gurin.
Fakanu ya abudunahum min haythu la yash'urun, sai ya zama suka kasance suna bauta musu ta yanda ba sa shi'urin cewa suna bauta musu.
Watan kamar dai su malaman kawai sun kasance suna buga abin nan ɗinsu, kamar suna me ma zan ce, su buga su da su buga su haka.
Yawwa, kamar iska. Sun zama kamar abin da ake cewa kalma ta Imam Ali, hamajar ru'a. Sun zama haka, wato iska tana kaɗa su, to sun zama haka. Saboda haka mu duba mu gani manzo mai tsira da aminci da a'imma alaihi salam, mu duba mu gani yadda suka kasance a lokacinsu. Manzo mai tsira da aminci ya kasance a lokacin shiga irin yadda ya rayuwa. Imam Ali a lokacin shi ya kasance ga irin yadda ya rayuwa. Imam Hassan a lokacin shi ya kasance ga yadda ya rayuwa. Haka ma Imam Husaini har zuwa kan Imam Hassan al-Askari. Gabaki ɗayansu waɗannan imamai ne, waɗannan jagorori ne a kowane lokaci, a kowane zamani suna nan. Kowanne da zamaninsu da yake banta da shi. To sai mu ga daga cikin irin zama da ya da irin waɗannan mutane da irin rayuwa da ya a cikinsu, ya rayuwarsa ta kasance. Sai mu ga yana taka tsantsan, yana kiyayewa duk abin da yake umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, yana yin shi irin yadda Allah ta'ala yake so ya yi a kuma lokacin da ya dace.
Watan komai a mahallinsa.
Komai a mahallin shi. Za ga wani imami, musamman Imam Sajjad alaihi salam, ibada kawai ke banta da ita. Alhalin a lokacin akwai Akwai azzalumai a lokacin, sannan akwai kuma masoya ahlul baitin kuma suna da yawa ma, wanda za su mara masa baya, misali ya kwaci mulki ko wani abu da ya kama da haka.
azzalumai.
Amma Imam Sajjad ya ƙyale su.
Sai ya zauna a gida.
Ya zauna kawai ya ta yi ibada shi.
Da addu'o'i.
Da addu'o'i. Da akwai su, ga tawwabun, ga wanda suka bi Muktar Sakafi, ga sunan, ga su irin su Zaid, duk ga sunan. Amma Imam ya yi zaman shi, sai abin da yake wazifa shi wajibi ne akan shi. Gabaki da imaman nan babu wani wanda yake yana ji da kunnen shi ko yana gani da idon shi mabiyansu ya yi wani abu wanda yake bai dace ba, ya je wani abu wanda yake ya wuce gona da iri,
sai ya tsawatar.
Sai ya tsawatar. Har Imam Rida alaihi salam, Imam Rida imami na 8 daga cikin jerin imamai, masumi na 10 daga cikin jerin masumai 14, yake cewa da wanda suke tare da shi, yake cewa duk lokacin da kuka ji na yi magana, to ku tambaye ni ita wannan magana ɗin a cikin littafin Allah tana ina. Duk lokacin da kuka ji na yi magana, in na ce muku kaza, ko da ban karanto muku aya ba, to ku tambaye ni ku ce wannan ina shahidi
daga littafin
daga littafin Allah. Saboda su magadan manzo mai tsira da aminci ne.
Manzo mai tsira da aminci aya ta shaide shi, ayoyi sun shaide shi cewa duk abin da zai yi umarnin Allah yake, baya umartan mutane da wato san zuciyar shi. Duk abin da manzo mai tsira da aminci yake wahayi ne. To su ma a'imma alaihi salam da suka zo biyo bayan manzo mai tsira da aminci, duk abin da suke wahayi ne. Saboda Allah ta'ala shi kadai ake yi wa biyayya.
Na'am.
Sai kuma waɗansu da ya ce a musu biyayya, wanda biyayya waɗannan ɗin tana komawa zuwa ga yi wa Allah ta'ala biyayya ne. Su ne a'imma alaihi salam da manzo mai tsira da aminci da sauran annabawa. Saboda me? Su masumai ne. Idan aka ce masumai, tuntuni dama su masumai ne. Tun a yarintarsu, duk irin wannan rashin jin magana na yarinta da laifuka na yarinta, su a'imma alaihi salam ba sa yi. Amma da za a zo a ce wani mutum yau shi masumi ne saboda malinta, Allah ƙalla tun daga yarintar shi za a ga cewa akwai gabaki ɗaya take cike take da me?
Kurakurai.
Da kurakurai. Gabaki ɗaya cike take da shirme. Har ya zo lokacin samartaka shi ba za a rasa shi da irin waɗannan abubuwa ɗin ba. Kaga mutum in ya ji cewa daga cikin ɗaliban shi wanda yake koya masa karatu suna kai shi wannan matsayi na a'imma alaihimus salam, to ya kamata ya me?
Ya tsawatar.
Ya tsawatar. Idan kuwa ba haka ba, to ya taimaka shi sa su ji daɗi su ringa faɗan haka. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi yin narko na azaba, to fa da shi da mabiyan da shi duk zai haɗa. Wannan sunna ce. Allah ta'ala ba ruwan shi, kamar yadda muka gani a annabi Nuhu da annabi Lut da 'ya'yan Adam, Ƙabila da Habila. Dangantaka a yanzu ba wani mutum wanda yake dangantaka irin ta waɗannan mutane, babu. Babu. Ƙarshe dai mutum ya iya cewa misali shi yana da dangantaka da manzo mai tsira da aminci, shi sharifi ne. In ya tabbata shi sharifi ɗin ne ba. Dama akwai wanda ba sharifai ba ne.
Sai kuma su ce su sharifai.
Eh, akwai da dama akwai. Maganar gaskiya ne. Da dama akwai. To saboda haka duk inda mutum ya kai da kusanci da manzo mai tsira da aminci ko wani daga cikin annabawa, in har bai aiki mai kyau ba, Allah ta'ala ba ruwan shi, ba abin da zai amfana da shi. Balle kuma abota. Wanda wancan bawan Allah yayi, wancan wanda bawan Allah yayi iskali. Cewa ana sha sabon manzo mai tsira da aminci, wasu daga cikin sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan idan ka koma cikin Alkur'ani shi kanshi za ka gani. Inda muna son faɗaɗa abin, za ga irin waɗannan ayoyi ɗin wanda take gargaɗin wanda suka zamani da manzo mai tsira da aminci. Ba wani shafaffe da mai. Kusancin 'ya'yan annaba bai abin nan bai amfanar da su da kuma Balle aboki.
ba, aboki.
Wannan zihiniya, tunaninmu ne irin na rayuwarmu da muke yi, alfarma. Ba wannan alfarma ɗin. Ba ya ci karo ba kuma da abin da ya shafi shafa'a, ceto, bai ci karo da wannan ba.
To, lokaci dai ya riga ya.
Na'am, insha Allah.
To, insha Allah, masu kallon mu masu girma, muna fatan kuna jin daɗin wannan shirin namu, kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. A madadin shi wanda ya ka gabatar da shirin, wato a Sheikh Salihu Muhammad, da ni wanda naka jagoranci shirin ɗin, Yahaya Yusuf Saminaka, muke yi muku bankwana tare da fatan sake kasancewa da ku a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.